Wallahi duk wanda ya haɗa manzon Allah da wani a ranar alkiyama, wallahi ba yatsa ɗaya zai ciza ba. Allah ya ce yatsun zai cije gaba ɗaya, yana cewa na shiga uku, na lalace, na yi shirka, na haɗa manzon Allah da wani. Yadda Allah yake wahdahu la sharika lahu, haka manzon Allah yake wahdahu la sharika lahu fil ittiba'i. Shi kadai ake bi. Kana haɗa manzon Allah, kana bin manzon Allah kana bin Gumi, ka zama mushriki. Kana bin manzon Allah kana bin mazhaba kaza, ka zama mushriki. Kana bin manzon Allah kana bin ɗariƙa kaza, ka zama mushriki, ka zama baƙin arni, baka da bambanci da Fir'auna. Saboda haka kowa ya ƙudurce, malamai tocila ce a hannunsu, haskawa jama'a suke bi. Hanyar da suke haskawa ake bi, ba su ake bi ba. Ba abin malami, ba abin shehi, ba abin imami. Wanda duk ka bi in ba manzon Allah ba, ranar kiyama kana tashi wuta, da kai da Fir'auna hanyar ku ɗaya. Inna arsalna ilaikum rasulan shahidan alaikum kama arsalna ila fir'auna rasula fa asa fir'aunu ar-rasula fa akhadnahu akhadhan wabila. Fir'auna ma an aika mai da manzo, ya ƙi bin shi. Me ya bi? Son zuciyar shi ya bi. Kai ma ana aiko maka, gashi ya zo, kai yayi wa hidima, hadisan dun nashi ne, ka ce ba za ka bi ba. Saboda me? Kai dan ƙungiya kaza ne, kai dan Tijjaniya ne, kai dan mazhaba ne, kai dan kabila kaza ne. Dalilin da yasa ba za ka bi manzon Allah ba kenan, ka waye gari ka zama mushriki, ka yi ridda. Shi yasa jama'a su gane, jama'a, da ƙaryata hadisi ɗaya da ƙaryata dukkan hadisai duk ɗaya ne, ba bambanci. Kada ka sake a rayuwarka a ce maka manzon Allah ya ce, ka ce wane kuma. Kana kiran sunan wani, ka lalace. Sai dai ka ce a ƙara bayani mu fahimci abin, don mu abin da muke jira kenan. To alhamdulillah, alal aini war ra'asi. Ina fatar mun gane. Saboda haka manzon Allah.